أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hudubar mu ta wannan Juma'a, saƙo zuwa ga wani wanda yake kira 'yan arewa cewa a fito a yi zanga-zanga saboda halin da ƙasan take ciki. Saƙon ita ce, babu zanga-zanga a musulunci sai dai jihadi. Musulunci bai zo da tashin hankali ba, bai zo da fashe-fashe da sata da duk wani tumasanci ba. Shi musulunci addini mai tsari wanda jihadi ya zo da shi, bai zo da zanga-zanga ba. Saboda inda gaske suke yi, su jarumai ne, abin da ke faruwa a yankin ya dame su, to su fito su yi jihadi ne, ba su fito su yi zanga-zanga ba, domin zanga-zanga ba shi a cikin addinin musulunci. Saboda Allah subhanahu wataala yake cewa udhina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu. Allah ya ce lalle waɗanda suke yaƙi, suke neman ‘yancinsu, suke neman ‘yancin addininsu, Allah ya ce an ba su izini su yaƙi azzalimai saboda sun yaƙe su, sun hana su bautan Allah subhanahu wataala. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Allah subhanahu wataala ya ce lalle shi mai ƙarfi ne ya taimaka musu ba tare da sun yi jihadin ba. Kamar da Ibn Kathir yake cewa Allah subhanahu wataala ya ga dama ya taimake ku halin da kuke ciki ba tare da kun yi jihadi ba. To amma sai Allah ya sa a yi jihadin saboda a samu shahidai a cikin ku, saboda ku samu falala da daraja a gobe kiyama. Allah yake cewa alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin. Su wane ne idan suka fito jihadi, suka jihadi, Allah zai taimake su? Allah ya ce su ne wanda aka cire, aka kore su a cikin gidajensu ba tare da gaskiya ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, kawai dan sun ce la ilaha illallah, shi yasa aka kore su a gidajensu, aka tashe su a ƙauyukansu. To yau wayannan wanda ake koran su a ƙauyuka, ake tashen su a ƙauyuka, sai da su ce la ilaha illallah ne. To kaga ashe ku fito jihad, in ku fito zanga zanga, ba za ku samu nasara ba. Shi Allah ya alƙawarin wanda zai taimakawa su ne wanda aka zalunce su saboda sun ce la ilaha illallah, saboda sun ce za su tsare tauhidi, saboda sun ce za su yi tauhidi addini na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan idan suka fito, Allah subhanahu wataala alƙawarin cewa lalle zai taimaka musu. Allah yake cewa laula daf'ullahi an-nasa ba'dhum bi ba'din lahudimat sawami'u wa bi'un wa salawatu wa masajidu yuzkaru fiha ismullahi kathira. Allah yake cewa da ba din Allah yana kar wasu ba, ana guzar da wasu mugaye a cikin ku, Allah ya ce da babu wani ɗakin bauta, babu wani masallaci da samu a doron ƙasa. Watan Allah subhanahu wataala da ba din yana sa yana ɗaukar wasu azzalimai a cikin mutane ba, na rantsa da Allah ya dayo babu masallaci, babu wani ɗakin bauta da ake bauta Allah subhanahu wataala. Allah yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Allah yake cewa wallahi yayi alƙawari zai taimaki wanda yake taimakonsa. Dan Allah, 'yan arewa yau Allah kuke taimaka?
Me ma'anar a taimaki Allah? Shine a taimaki addinin Allah. Allah ya alƙawari duk wanda yake taimakon addininsa Allah zai taimake sa. Wanda bai taimakon addininsa ba, wallahi Allah ba zai taimake sa ba. Dan arewa da kuka shiga cikin wannan yanayi, kuka shiga cikin wannan kaskanci, akan addinin Allah kuka shiga? Ku tambaye kanku. A cikin ku akwai wanda ya tashi ya ce dole sai an yi shari'a a doron ƙasa? A cikin ku akwai wanda ya tashi ya ce dole sai an bi dokan Allah? Babu fa. To shi kuma Allah ya ce ba zai taimaka muku ba sai idan kun taimaki addininsa, kun ba da kuɗaɗenku, kun ba da zufanku, kun ba da rayuwanku akan addinin Allah. To wannan ne idan suka fito jihadi sai Allah subhanahu wata'ala ya taimake su, ya agaza musu, ya ba su nasara. Shi yasa an kashe Qur'ani da yawa, za ga da Allah subhanahu wata'ala ya ma irin waɗannan mutane alƙawarin nasararsa cewa lalle shi zai taimake su. To ‘yan arewa da kuka shiga cikin wannan yanayi, ku je kowa ya tambaye kansa, dan Allah wannan yanayin da kuka shiga saboda addini kuka shiga? Ku tambaye kanku. Idan ba saboda addini kuka shiga to Allah ba zai taimake ku ba. Ba zanga-zanga ba ko jihadi kuka fito wallahi ba ku samu nasara ba. Ba ran da za ku fito jihadi, ba ran da za ku yi jihadi ku samu nasara sai ran da yasa za ku jihadin saboda kalman Allah, saboda la ilaha illallah, saboda addini, saboda shari'a. Amma Allah duk wani kulle-kulle, duk wani dabara da za ku yi a arewa don ku samu shinkafa, ku samu sauƙin rayuwa, wallahi tallahi Allah baya tare da ku a cikin wannan tafiya. Shi yasa ku zo a tafiya ta ɗaukaka addinin Allah, ku zo a tafiya ta taimakon addinin Allah, ta taimakon shari'an Allah, sai Allah subhanahu wataala ya taimaka mana ya kawo mana agaji ya ba mu nasara. Amma idan muka taru muka ce rayuwa ce ta zafi, abinci litan mai ya koma kaza, babu Allah cikin wannan taron namu, kuma Allah ba zai taimaka mana ba, kuma Allah ba zai agaza mana ba. Ashe inda gaske agajin muke nima, inda gaske ɗauki muke nima daga Allah, ba zanga-zanga ba ne mafita. Ku fito ku ce ba ku yadda ba sai an tsaye da shari'an Allah. Ku fito ku ce ba ku yadda ba sai an bauta Allah shi kaɗai a wannan ƙasa. To lokacin Allah zai shiga al'amarinku, Allah kuma zai taimake ku. Kuma kusan cewa ba wanda ya kai Allah subhanahu wataala ƙarfi da iko, shi yasa Allah ma aya yake ce muku inna Allaha laqawiyyun aziz. Lalle Allah maƙarfi ne kuma mabuwayi ne akan kowa. Yau idan muka dawo muka ce sai an yi shari'a, sai an yi addini, Allah subhanahu wataala zai ce sai an yi kuma sai an yi. Shine kawai mafitan ku ba. Amma Allah duk wani taro da za a yi na sirri da na bayyane, duk wani kame-kame da za a yi, na rantsa da Allah idan ba mu fito mun ce sai an yi shari'a a doron ƙasa ba, na rantsa da Allah muna ɓata lokacin mu ne. Kuma Allah subhanahu wataala wallahi ba zai agaza mana ba. Saboda ya kamata mu gane. Wannan ita ce gaskiya ɗaya da ya kamata kowane ɗan arewa, kowane matashi ya sa a cikin zuciyarsa. Amma duk wata dabara kuma bayan wannan, to ina gaya maka asara kake yi. Shi yasa Allah yake cewa alladhina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi aqibatul umur. Allah ya ce da kawo sufan wayannan, Allah ya ce su ne da idan muka ba su shugabanci a doron ƙasa za a tsaye da sallah, za a ba da zakka, sannan za a jihadi a doron ƙasa. Allah ya ce kuma ƙarshen al'amari na Allah ne. To da Allah yan arewa yau in an ba ku nasara me za a yi? Wasa da mota za a yi ko? Da mashin. Mai mata ɗaya ya ƙara guda nawa? Guda uku. Jihadin kenan. A ta sharwalewa kawai ana shagali. To ku ne Allah zai taimaka? Allah ya ce ba ku ba ne. Su ne wa'inda idan aka ba su shugabancin, aka kauda azzaliman, aka kauda kafiran, aka kawo masu adalci, za su tsaye da sallah, za su yi zakka, kuma za su tsaye da jihadi a doron ƙasa. Amma fa kai yau dan arewa aka ce jihadi tsoro kake ji. Ka zagi malamin da ya ce a jihadi, ka zagi wanda ya kawo addinin, sannan ka zagi Allah ma gabaki ɗaya. Domin duk wanda yake cewa wai jihadi tashin hankali ne, da Allah yake. Da Allah kake. Kuna cikin zagin Allah dare da rana, amma kuma kuna cewa Allah ya kawo muku ɗauki ta yaya? Da me kuke tunani ne? Allah ba zai kawo muku ɗauki dan kun rasa shinkafa ba. Allah ba zai kawo muku ɗauki dan kun rasa tsaro ba. Allah zai kawo muku ɗauki ne kawai dan kun ce a shari'a kuma da gaske kuke yi. To a lokacin Allah subhanahu wataala ya sauko muku da mala'iku su kawo muku ɗauki a tabbatar da shari'a a doron ƙasa. Shi yasa duk wannan arewa da a zuciyar shi ba shari'a ba ne, yana ɓata lokacin sa ne. Idan a zuciyanka samu sauƙin rayuwa, man fetur ya dawo dubu, ya dawo 200, wallahi kana ɓata lokacin ka. Ku kunna wannan wutan a cikin zuciyarku. Ku ba da rayuwarku sai da shari'ar Allah.
Ka ba da dukiyanka saboda shari'ar Allah, ka ba da iliminka saboda shari'ar Allah, to Allah subhanahu wataala sai ya kawo mana agaji, sai ya taimaka mana. Kuma bayan Allah ya taimaka mana, ba watsarwa za a yi ba, sai a ci tabbatar da wannan mai shari'a da jihadi a doron ƙasa. Amma sai ga mu majalisi ɗaya ko masallaci ɗaya ka sani wanda wani malamin to ke magana kan jihadi, akwai? Akwai masallacin da ake magana kan jihadi? To kuma ku kuke cewa Allah ya taimaka muku? Wallahi Allah ba zai taimaka muku ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ke cewa inna, lalle mu, lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah yake cewa wallahi za mu taimaka manzanninmu da waɗanda suka yi imani a nan duniya da kuma ranar tashin kiyama. Kaga taimako wani iri zai zo mana? Taimako guda biyu. Dan taimako fa kaga sha guda ɗaya ne, a'a, taimako guda biyu ne, kuma wanda yafi muhimmanci shi na gobe kiyama. Lalle ashe muka tashi muka ce she an yi shari'a, me zai faru? Allah zai taimaka mana a nan duniya, kuma Allah zai taimaka mana a ranar tashin kiyama. To kai me kake so a rayuwarka in ba taimakon Allah ba? Ku gaya mana me kuke so? Idan ba mu nima taimakon Allah ba, taimakon wa za mu nima? Malamai? ‘Yan siyasa? ‘Yan jarida? ‘Yan boko? Wallah ba su iya taimaka muku ba. Talaka ma ba za su iya ba. Wallahi taimakon Allah ne kadai, shi kuma taimakon Allah ba a samu sai da taimakawa addininsa, sai da kishin addininsa, sai da kishin shari'arsa. Ba ka kishin addinin Allah, ba ka kishin shari'ar Allah. A kwana da a yini ana zagin Allah, ana zagin shari'ar Allah ko a jikinka, kuma an jima ka ɗauka hannu ka ce ya Allah ka kama ɗauki, wallahi ba zai amsa ba. Wallahi ba zai amsa ba. Sai haka wannan shine mafita kaɗai da kuke shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ƙara kuɗetar da mu don ku gane muhimmancin mutuwa saboda addini. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Allah yake cewa ba zan muku nuni zuwa ga wata kasuwanci wanda za ta tsiratar da ku daga jahannama ba. Kowa yana so ya ji in dai mumini ne, domin sai da Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, bai ce ya ayyuhan nasu ba. Saboda wannan kasuwanci babu wanda zai so a zuciya, ba wanda zai shiga cikin wannan kasuwanci sai waye? Sai mai imani. Allah ya ce ga wani kasuwanci da zai nuna muku wanda za ku samu duniya da lahira, kuma in ka je lahira ba ka shiga wutan jahannama ba. Dan Allah ku kasuwancin da yafi wannan kima? Ku ga mana. Akwai kasuwancin da yafi wannan kima? Wallahi ko kasuwancin zinare a duniya bai kai shi kima ba. Allah ya ce to ku saurara, wane kasuwancin? Allah ya ce tu'minuna billahi wa rasulihi, ku yi imani da Allah da manzansa, wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Allah ya ce sannan ku ɗaukaka addinin Allah, ku yi jihadi saboda Allah da dukiyanku da kuma me rayukanku. Shi jihadi ba dole sai da na takobi ba, ba dole sai da rayuwa ba. Jihadin ma da yafi wahala shine jihadi wanne? Na dukiya. Saboda kun san dan adam wallahi ya fi son dukiya akan ransa fa. Ya fi son dukiya akan ransa. Yanzu ku duba hatsarin da dan adam yake shiga da ya samu dukiyar. Ina masu haƙan zinare? Ina masu haƙa a ƙarƙashin ƙasa? Ka je ka gani. Itace kawai za a haƙa tsakiyar ƙasa, amma itace ɗan ƙarami za a sa ya tsare shi. Wannan itacen in ya faru duk me za su yi? Mutuwa za su sai da me ya je? Sai da dukiya. To shi yasa wanda zai ɗaukar miliyan 1 ba Allah, to wannan in ka ce ba da ranshi so miliyan 1 zai bayar. Amma wala wanda ba zai iya ba da ₦5 ba, ba ka tunanin ka ce ba da ɗan yatsan sa ɗaya saboda Allah. Ku ba da dukiyoyinku sai da shari'ar musulunci. Sai da a kafa shari'ar musulunci, idan ta kai a ba da rai, ka ba da ranka saboda addinin musulunci, saboda shari'ar musulunci. Wannan ita ce fa kasuwancin da Allah yake maka nuni. Allah yake cewa bayyana kasuwanci zai amfane ka duniya da lahira. Wai dan Allah duk me muke so? Da Allah a cikin ma'ana akwai wanda yake so je lahira je wuta? To ga kasuwancin da Allah ya ce ka yi. Me kake jira? ‘Ya'yanka, matanka, gidanka, dukiyanka, ko baka yi wannan kasuwancin ba sai ka bar su wallahi. Kai ka sani. Ko ka yi kasuwancin nan ko baka yi kasuwancin nan ba sai ka bar matanka wata ran, kuma kana mutuwa wani ya aure ta, wata lawa makocinka ko? ‘Ya'yanka sai ka bar su, wata su rayu a cikin kaskanci. Gidanka kana tafiya za a sayar wani ya zauna a ciki. To me amfanin mu? Ya zama komin kasuwancin nan, komin kasuwancin nan ba za mu tafi ina, za mu tafi lahira. Kuma wannan kasuwancin kaɗai zai hana ka shiga wuta. To da Allah na tunanin me yake?
Me yasa ba ku a wannan kasuwancin ba? Me yake riƙe ka? Duk ba abin da yake riƙe ka ba, za a tashi wata ran babu wannan abin baka nan. In dukiya ne, za mu tashi wata ran ba dukiyan baka. In gida ne, na ga muku babu. In mata ne, na ga maka babu. Ita mace a cikin halittar ma da Allah ya mata shine za ta yi auren maza 1000 in ana aure. Haka halittar ta yake. Yau kana mutuwa, Allah zai cire maka ita a zuciyarka, zai kawo mata wani. Ko me kake mata? Kaga to tano in ka mutu matanka ta zauna har abada ba ta yi aure ba, ƙarya kake. Ba haka halittar sa yake ba. Kuma kowa zai iya rayuwa ba tare da kowa ba. Sannan aka haifo jariri, maman ta mutu, baban ya mutu, kuma jaririn ya taso ya rayuwarsa. Kaga to tunanin wai za ka yi rayuwa wai sai kana da ƴaƴanka za su yi rayuwa, shi me kake? To ga kasuwanci ne. Allah ya ce a muku tallan wannan kasuwancin, me za ku yi? Imani da ɗaukaka addinin Allah. Kuma Allah ya kauri zai ba ku ina? Zai ba ku aljanna. Kai ba ma nan kaɗan fa Allah ya yi ba, za ku ji alƙawarin da Allah ya yi. Wannan shine kasuwancin. Allah ce zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Wannan kasuwanci ya fi komai alkhairi, Allah ce, idan kuna da hankali, amma idan kuna da ilimi, idan ku ba jahilai ba ne, idan ku ba asararru ba ne, Allah ya ce wannan kasuwanci ya fi muku alkhairi. Wallahi ya fi alkhairi da abin da ka tara duniya lahira. Kun dai ji kasuwancin, to Allah mun ji mu yadda za mu yi wannan kasuwancin, ko me zaka ba mu Allah? Da me kasuwanci? Shine ka ba da wani abu a baka me? A baka wani abu. Wannan shine kasuwanci ko a nan duniya. Shine ka ba da wani abu a baka wani abu. In ka je shago zaka sai magi, in ka bashi ₦100 sai baka me? Magi. Wannan shine kasuwanci. To yanzu ga kasuwancin da Allah yake so ya kulla da masu imani. Allah ya ce ku bani dukiyanku da rayukanku, ku jihadi saboda Allah, ku ɗauka addinin Allah shi kaɗai. Wannan shine abin da zaka ba Allah. Shi kuma Allah me zai ba mu? Sai Allah ya ce yaghfir lakum dhunubakum. Na farko shi kuma zai me? Yafe maka zunubanka. Wai da Allah dan me yasa kake sallah? Wannan masallaci me ka yau? An kawo ka dan ka a yafe maka me? Zunubanka. Dan me yasa kake mamanka da'a? Dan me yasa kake babanka da'a? Dan me yasa kake bin mijinki? Dan me yasa kake cefane a gidanka? Saboda Allah ya yafe maka ne fa. To Allah ya ce idan ka ba da wannan kasuwancin, shi kuma ga wanda zai muku, zai gafarta muku zunubanku, wa yudkhilukum jannatin, kuma Allah zai shigar da ku cikin aljanna. Me muke nema? Me kake buƙata? Wallahi mu dai muna sallah saboda me? Aljanna ne fa. Kuma wallahi mun yi demokradiya saboda aljanna ne. Mun yi bautan shehunne saboda aljanna ne. Mun yi zuwa mu ci kuɗin haram saboda aljanna ne. Wallahi mun yi shan giya saboda aljanna ne fa. Mun yi cin riba saboda aljanna ne. Mun yi yin zina saboda aljanna ne. To Allah ya ce idan ka riƙe wannan kasuwancin ga abin da zai baka, zai gafarta maka zunubanka, kuma zai shigar da kai aljanna. Wani yin aljanna? Allah ya ce tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya ce ƙoramai suna gudana a wannan ƙarƙashin aljanna, wa masakin tayyibatan fi jannati adn. Sannan za a baka gidaje masu kyau a cikin aljanna madawwamiya. Ba a fita. Ni ko ni da ku ko ka samu a duniya watan zaka fita a cikin ni'ima. Dole sai ka fita, ko ka yi ko ka so. Ko Dangote da kuke gani, akwai wanda za mu tashi Dangote ya mutu. Ya fita a cikin kuɗin ko ya fita ba? Ya fita. Kai kuma Allah zai baka wannan kyauta. Ku ji fa, abu guda biyu ka ba Allah, shi kuma Allah ya baka waje abu guda biyar. Allah yake cewa zai baku wannan aljanna. Zalikal fawzul azim. Allah ce kaji wanda suka yi nasara. These are the successful human being. Ka san wani yana cewa success shi a wajen dan boko ja'iri. Success shine wai ya samu degree, ya gama degree, ya gama masters. Sha sha sha. Ba success ba ne. Success a duniya shine wallahi ka je lahira saka aljanna. Shi sa Allah ce zalika huwal zalikal fawzul azim, inji Allah. Allah ya ce wannan shi nasara mai girma. Ashe nasara ba dan ka tara kuɗi a duniya ba. Ashe nasara ba dan ka yi mata huɗu ba. Nasara ba dan kana da yara 30 ba. Wallahi wannan ba nasara ba ne. Nasara shine ka je lahira Allah subhanahu wataala ya saka aljanna. Allah bai tsaya a nan ba, sai Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha, kuma ga wata alƙawarin da ya mana. Yace ga wata wanda kuke bala'in so. Allah ya ce nasrun minallahi wa fatuhun qarib. Kaji fa, Allah zai taimaka mana a duniya, kuma Allah zai kawo man da azzalumai da kafirai. Shi Allah ya tabbata mu'mine me suka fi so a duniya. Shi ba mu'mini abin da ya fi so a duniya ya ga babu kafiri a duniya, ya ga babu azzalumi a duniya, ya ga babu wata shari'a sai ta musulunci a duniya. Wannan fa shine abin da ya fi soyuwa a rayuwar mumini a duniya. Wala duk wanda ya ji cewa a zuciyarsa ba wannan abu ya fi so ba, to wannan baya cikin muminai. Shi yasa Allah ya ce wa ukhra tuhibbunaha.
Ga wani abu da kuke so, Allah ya ce nasrun minallahi wa fathun qarib. Shine Allah zai agaza muku, zai taimaka muku. Dan arewa ba taimakon Allah kuke so ba? To Allah ya ce ga abin da za ku yi taimaka muku. Ashe ga abin da za a taimaka. Malaman ku sun san wannan karatun, ɗaliban ma sun sani. To me yasa ba za a zo a gaya muku ba? Me yasa kullun za a dinga muku yawo da hankali? A ce a'a, kaza za ku yi, ku zaɓi APC ko ku yi PDP ko ku yi ADC ko ku yi NDC, sun san ƙarya ne. Ga abin da Allah ya alƙawari, ya ce idan muka yi wannan zai taimaka mana a duniya kuma zai kawo mana da azzalumai. To amma ba mu yi ba, mun je mun kama akasi, ko mun zo muna cewa Allah wai Allah ya taimake mana, wai ana addu'a ana ɗaga hannu, kuna ɓata lokacin. Na rantse da Allah, duk duniya ba wanda ya canja wannan ka'ida. Duk duniya wallahi, duk karatun mai karatu, wallahi ko annabawa ba su isa su canja wannan ka'ida ba. Kai ba annabawa ba, mala'ika Jibril yake aiko musu saƙo, wallahi bai sai canja wannan ka'idan ba. Dole ne sai kun zo kun taimaka wa addinin Allah, sai kowa yana kishin shari'ar musulunci kafin Allah subhanahu wataala zai kawo muku agaji. Amma ba kwa shari'ar musulunci, ba kwa kishinta, wanda ya zo na magana a kai ma kuna zagin sa, kuna cin mutuncin sa, kuna cutar da shi, kuma sai ku daga hannu an jima ku ce Allah ya taimaka muku. Ta yaya? Ta yaya Allah zai taimaka muku? Wallahi Allah ba zai taimaka muku ba. Allah ya ce wa bashiril mu'minin, Allah ya ce kama me mu'mine bishara. Wannan aya ba ta isa kowa ba. Da wannan ayan kaɗai Allah ya saka a Qur'ani, shikenan Qur'ani ta gama. Saboda ayan akwai imani, akwai jihadi. Shikenan dama ita rayuwar mu'mini kenan, imani da me? Da jihadi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a garin Makka sai ya fakata da su me? Imani. A Madina sai aka yi me? Jihadi. Ita ce rayuwar mu'mini. Baka da wani rayuwa musulmi da ya wuce wannan. Duk wanda ya rayuwa bai yi me, bai yi imani da Allah ba, kuma bai yi jihadi da dukiyarsa da rayuwarsa ba, wannan yayi asara kuma baya cikin 'yan aljanna. Dan aljanna dole sai ya yi imani da Allah, sannan ya yi jihadi da dukiyarsa da kuma rayuwarsa. Saboda haka wannan shine, ba wanda ya canja wannan ka'ida. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya buga mana misalin abin da ya ba wasu a baya. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wayanda kuka yi imani, kunu ansarallahi, ku zama mataimaka addinin Allah, kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah, kamar yadda Annabi Isa ya tara mabiyansa yake cewa a cikin ku wa zai zama mujahidi, wa zai zo mu ɗaukaka addinin Allah? Qala al hawariyuna, sahabbansa sai suka ce nahnu ansarullah, mu za mu jihadi saboda Allah, mu za mu taimaka wa shari'an Allah. Kai kuma fa yau haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tara mutanen Madina ya ce man ansari ila Allah, wa zai taimaka mu? Suka daga hannu suka taimaka masa. Yau in kana addu'a ko in kana zaune aka ce Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu ko Talha, sai ka ce radiyallahu anhu. Me yasa? Me yasa? Saboda sun taimaka wa addinin Allah. Wallahi in baka taimaka wa addinin Allah ba, za ka mutu ne ayi kaman ba a yi ka ba. Mun sha buga misali. Yanzu ya kowa ya san Imam Malik ko Ahmad, Abu Hanifa, Shafi'i. Dala a zamanin su babu masu kuɗi ne? Ku ga mana sunan su mana. Amma Allah ya mantar da su. Amma su da suka taimaka wa addini, suka jihadi saboda addini, me ya faru? Sai Allah ya zautar da me ambatan su har tashin kiyama. Mu dawo lokacin Ibn Taymiyyah, babu masu kuɗi ne? Me sunan su? Ka dawo nan Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, babu masu kuɗi a zamanin shi ne? Me sunan su? Mu dawo nan gida, Dan Fodiyo, akwai masu kuɗi a zamanin sa ko babu? Me sunan su? Mun tadda kai za a yi, saboda baka yi komai ba. Amma Allah babu wanda zai taimaka wa addini kuma Allah subhanahu wataala ya ƙyale shi haka. Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin man ansari ila Allah qala al hawariyun nahnu ansarullah. Allah ce fa amana ta'ifatun min bani Isra'ila wa kafara ta'ifa. Wasu daga cikin banu Isra'ila sai suka yi wa Annabi Isa ta'a, wasu kuma suka kafirce wa Annabi Isa. Allah ce fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahirin.
Allah ce sai muka taimaka wanda suka bi Annabi Isa akan wannan abu da Annabi Isa ya tambaye su. Allah ce sai muka ɗaukaka su akan makiyansu. Ba ran da Allah zai ɗaukaka ku ɗan arewa akan makiyanku sai da kuka ɗaukaka addini akan komai, sai da kowa a cikin ku ya zama addini shi yake damunsa. Amma duk da kuka zauna ba abin da ke damunka sai iyali, sai kasuwanka, sai jin daɗin duniyanka, to lokacin wannan makiya su ta danne ku har tashin kiyama. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun sha faɗan hadisi, yake cewa a ƙarshe al'umma za su yi ca akan ku kamar da gardawa suke ca akan abinci. Wane ya kashe ku, a kaskanta ku, a talauta ku, haka za a muku. Sahabban suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai lokacin ba mu da yawa ne? Kamar yawan ƴan arewa ko? Duk duniya akwai wanda kai ƴan arewa yawa ne? Ba mu da yawa ne? Manzo Allah ce kuna da yawa, amma Allah zai cefa muku kaskanci. Suka ce me kaskancin? Yace shine san duniya da kin mutuwa. Wai ka samu mumini wai yana tsoron mutuwa, ina ka taba wannan ba wannan zamanin ba? Mu fa da mun san mai tsoron mutuwa shine arne mai zuwa coci. Duk inda kuke abokantaka da arne, in ka ce masa "Tomorrow you will die," to kun je gaban alƙali kenan. Ko ya ce "God forbid, I shall not die in Jesus' name." Su muka sani da wannan. To amma ya aka yi kai mumini ana zuwa ana cewa mutuwa wai kana tsoro? Yaushe ka zama haka? Yaushe ka lallace? Amma fa da mutuwa ne wajen haƙo zinare zai tafi. San zuciya ne da mutuwan zuciya. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya taimake su akan me? Akan makiyansu. Kun ji da ake taimakon mutum akan makiya shine me? Shine ya zama ya ɗaukaka addini akan komai. Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda muka faɗa, huɗuba ta yau saƙo ne zuwa ga wani wanda yake cewa ‘yan arewa su fito su yi zanga-zanga. Muke cewa babu zanga-zanga a musulunci sai dai jihadi. Shi yasa an za ku shekara 100 kuna zanga-zanga ba abin da zai faru, saboda ba addinin musulunci ba. Idan da gaske kuna cikin takaici halin da kuke ciki, to ku fito ku jihadi, ku ɗaukaka shari'ar musulunci. Kowa a cikin ku ce bai yadda ba, daga yau babu wata shari'a sai ta musulunci. To lokacin Allah subhanahu wataala zai taimake ku kamar da ya mana alƙawari cewa lalle zai taimake mu. Sannan huɗuba ta gaba shine abin da ya shafi shugabanni. A kowane zamani shugabanni kala nawa ne? Kala uku ne. Kuma kowane shugaba yana da me? Yana da hukuncinsa. Shugabanni kala nawa? Kala uku, kuma kowanne akwai hukuncin shi a addinin musulunci. Shugaba na farko shine alhakimul kafir, shine shugaba kafiri. Yajuzu qitaluhum inda alqudra ijma'an. Wannan shugaba, idan kuna da shugaba kafiri, to wannan ya halatta a me? A yaƙe shi ijma'in malamai. Amma yaushe za a yaƙi shugaban? Idan kun shirya, kuna da ƙarfin yin haka. To wannan wajibi ne a me? A yaƙe shi. To amma idan aka zo shugaba kafiri ne, amma kuma kuma kafirai ba ku shirya ba, wa zai yaƙi wani? Shi yasa nake jin mamaki. Yan arewa kace su to jihadi sai a kawa. Shi mujahidi bai zama mujahidi sai ya zama mumini mai imani. Amma ka fito kai ma kana kafircin da suke yi, kuma ka ce za ka yaƙe su, ka yaƙa wato. To kaga kun zama azzalimai da azzalimai kenan, ba ku taɓa nasara ba. Amma lokacin da kuka yi imani, ku ba kwa zaluncin da suke yi, ba kwa kafircin da suke yi, to lokacin nan kuna da kudura za ku fito ku yaƙe su, kuma Allah subhanahu wataala ya muku alƙawarin nasara. Wannan shine shugaba na farko. Me yasa muka ce ya halatta a yaƙe shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin yashi da ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa bay'anahu fa kana fi ma akhadha alaina an bay'ana ala sam'i wa ta'a fi manshatina wa makrahina wa usrina wa yusrina wa atharatina alaina wa alla nunazi ala amra ahlihi qala illa an taraw kufran bawahan indakum min Allah fihi burhana. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan aka yi wa shugaba mubaya'a, ya ce ana masa shi sabai ke ba labari cewa sun ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan ji da biyayya da kuma masa da'a, suna so ko ba sa so, a cikin daɗi, a cikin wahala, dole sai ka yi wa shugaba da'a, kuma ba za ka yaƙe shi ka sauke shi a mulkinsa ba. Manzo Allah ce sai idan kun ga kafirci mai baro baro.
wanda a wajen Allah kuna da hujja. Mu mun ga kafirci ɓaro-ɓaro a wajen waye? Shugabannin yau. Domin shugabannin demokradiyya kafirai ne, kuma kowa ya sani, sai dai tsoro ya hana ka faɗa. Kuma ko gaban Allah aka je muka aka ce Allah ya tambaye me yasa muka ce wannan shugabannin demokradiyya kafirai ne, za mu lissafa wa Allah, za mu gaya masa sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, suna yi wa sanda sujjada, suna haramta abin da Allah ya halatta, suna halatta abin da Allah ya haramta, sun ma ce ba ruwansu da addini, kuma suna yakan addinin. Wannan kafirci ko ba kafirci ba ne? Za mu iya kare kanmu a gaban Allah ko ba za mu iya ba? Wallahi za mu iya. To kaga yanzu mu a wajen mu shugabannin nan kafirai ne. To za mu fito mu yaƙe su? Eh, yaushe? Inda al-qudra, lokacin da aka gama shiryawa, aka samu ƙarfi, aka samu kudura, to lokacin za a yaƙe su. Wani kudura na farko na imani, ya zama duk wanda zai biyo bayan ka ku jihadi ya zama yana da imani, cikakken imani. Sai na biyu ya zama yana da ƙarfi, yana da ƙuri'a da zai iya jihadi. To wannan an aka samu lokaci, to wannan mutane ya wajaba me a yaƙe su. Amma idan ka suka zama kafirai kuma ba ku da ƙudurar yaƙan su, to lokacin me sai ku ci da kallon su, suna nasu, kuna me, kuna naku. Za ku bi su? Ba za ku bi su. Za ku musu da'a? Babu da'a. Amma su me, su rayuwarsu, ku yi me, ku yi naku. Sannan shugaba na biyu, da kuma hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wa in ummira alaikum abdun mujadda'un aswadun yaqudukum bi kitabillahi fasma'u wa ati'u, thumma qala hal ballaghtu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a ƙarshen zamani ko da an daura muku bawa, ba sai kun mishi mubaya'a ba. Duk wani hanya da ya bi ya hau ina shugabancin, zaɓensa aka yi, ya burbuge ku ne, na soja ne ya hau. Manzo Allah ya ba mu sharadi, ya ce idan yana jagoran ku da Qur'ani, ya ce ku masa da'a. Shi yasa mu matsalan ba wai zaɓen wa'annan ba ne matsala fa. A da a ce lokacin da ku zaɓe su za su yi amfani da littafin Allah, ya halatta zaɓe. Ba wanda ya sa haramta a wajen. Kai da a ce soja yau za su buge wannan su hau, amma za su yi amfani da littafin Allah, za mu musu da'a. Amma da soja zai buge wannan ya hau, shi ma ya ɗauko constitution, ba za mu masa da'a ba. Shi yasa matsalan ba ta zaɓe ba ne. A'a, da ka zaɓe shi, da wani littafi zai jagorance ka? Idan da Qur'ani zai jagorance ka, to baka da matsala. Za ka yi masa me? Za ka yi masa asam wa ta'a. Shi yasa wa'annan da a ce shugaban ƙasa ne yanzu ko gwamna ne yanzu yana jan mutane da littafin Allah ne, idan za mu yi sallah sai ya rubuta mana huɗuba, ko ce kan mu huɗuba ma ba za mu yi ba, saboda biyayya. To amma tun da ya ɗauka littafin Allah ba, ya ɗauko constitution ba, ba mu ba shi har abada. Shi yasa matsalan ba na zaɓe ba ne. Da za ku samu wani da gaske zai jagorance ku da littafin Allah, ya halatta ku zaɓe shi jagorance ku da littafin Allah. Ashe mu kullum matsala akan me muke mu? Akan addini. Mu kullum matsalan akan Qur'ani ne. Mu matsalan ba wai akan abinci da za a samu ba, ba wai fetur ya arha ba, ba shi ba ne matsalan mu. Da fetur ya arha da kai ya arha, ba kai saka mutu ba sai ka ci arzikinka. Ashe matsalan shine me? Wulaƙanta littafin Allah da ake. Shi yasa mun ba shugabanci ba ne a gaban mu, ba ƙungiya bace a gaban mu. Ba mu kawo wata ƙungiya mun ce ka bar Izala ka zo ka shiga wannan ba, ba mu ce ka bar dariƙa ka zo ka shiga wannan ba. Mu kishin shari'ar musulunci muke, mu kishin Alkur'ani muke. Shi yasa duk shugaban da zai jagoranci al'umma da Qur'ani, to wannan za a masa mai asamu wa ta'a. Ishe sharadin shine me? Ya jagorance mu da me? Da Qur'ani. Idan bai jagorance mu da Qur'ani ba, ba mu ba shi, haihata haihata har abada, har sai ran da ya zo me ya jagorance mutane da Alkur'ani. To wannan shine shugaba na farko wanda idan aka samu dama kafiri ne bai jagoranta mutane da Qur'ani kamar wayannan shugabanni na yau, to in aka samu dama ya halatta a kauda su. Amma idan babu dama fa, ku kalle su kalle ku, ba da'a kwata kwata, ba biyayya, kuma gaba da kiyayya ne tsakanin ku da su. Sai shugaba na biyu shine shugaba fasiki azzalimi. To wannan bai halatta a yaƙe shi ba domin a saukar da shi. Kun ji menene? Fasiki ne azzalimi, ba kafiri ba fa. Fasiki azzalimi wanda bai halatta a me a yaƙe shi ba. Wannan shine mai inda kathiru min ahli ilmi. Da yawa daga cikin malaman Ahlus sunna wannan shine mazhaban su. Cewa idan aka samu shugaba yana cinye kuɗin al'umma, yana dukan al'umma, ya ƙara kuɗin man fetur, ya ƙara kaza, me za a yi? Sai manzo Allah ya ce a yi haƙuri. Shi yasa duk waɗannan malaman na Izala da Salafiya yawancin su khawarij ne.
Dukansu. Saboda su a aqidan su shugabannin nan musulmai ne ko? Amma wani iri? Azzalimai. To haramun ne ku zo mun bari kuna zagin su. Haramun ne ku dinga sa mutane suna rena su in dai kun yarda musulmai ne. Idan kuka haka kun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka kun saba wa aqidan Ahlus sunna wal jamaa, kun koma khawarij. Kaji asalin khawarij. Shi yasa mu da mun yarda cewa wayannan yan demokradiyya, mun yarda cewa musulmai ne, wallahi tallahi ba ran da zo mun bari mu zage su. Sai dai mu je mu kama gaban mu ta musu addu'a Allah ya shirye su. To amma mu matsalan a wajen mu su ba musulmai bai, saboda ba da littafin Allah suke jagorantar mutane ba. Shi yasa ka kiyaye, kai da kai da musulmai ne a wajen ka dai zuwa wajen masallacin malaman da suke zagin shugabanni, suke turzuta ga, suke cewa an ci kuɗinka, an ci kazanka. Manzo Allah ce ko da shugaban ya duke ka, ya ƙwace kuɗinka, manzo Allah ce ka yi haƙuri, ka nemi ladanka a wajen Allah. Wannan shine aqidan Ahlus sunna. To amma ga sai malaman su samu kuskure. Ba ku yadda kafirai ba ne, ku yadda musulmai ne, amma kullum kuna mun bari kuna zage su, kuna cin mutuncin su. Wannan kun saba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ba zai taimake ku ba. Kai a wajen Allah, wajen manzo Allah ku je ma wuta za ku yi a lahira. Duk wanda ya yadda Buhari musulmi ne kuma yana cikin wanda yake zagi sake cin mutuncin sa, ya saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai mai zunubi ne a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan aka samu shugaba azzalimi fasiki, to wannan ba a yakansa a wajen mafi yawancin malaman Ahlus sunna. A wajen khawarij da mu'tazila su suna ganin cewa za a yaƙe shi. Suka ce ai domin makasudin hukunci dan a same adalci. Suka ce to ba shi da adalci, me yake a wajen? Sai aka kawar da shi kawai. Wannan shine aqidar mu'tazila da khawarij. Wasu a cikin malaman Ahlus sunna su ma suna cewa ya halatta a kawar da shi in za a iya, a kawo mai adalci. Suka ce sai da Sayyidina Hussein da su Zubairu da sauransu sun fito na fito da a lokacin Yazid da sauransu. Amma wannan magana ne mai rauni wanda ba za a kalle shi ba, sai da ya saba hadisin waye? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ku yi haƙuri, ku nemi ladan ku a wajen Allah. Shi yasa idan ka yadda Tinubu musulmi ne, ba kai ba zagin sa. Aqidan ka fa nake muku magana, ba a namu ba. Ba kai ba zagin sa. Idan ka zage shi to za ka yi wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole kai haƙuri ko me yi maka. Amma mu dai mun ɗauke shi ba musulmi ba ne, arne ne. Yawwa. Kuma ko da muka ce arne ne, mun to zuwa da mun zage shi. Da manzon Allah ya ce arne ne, cewa ce ka zage shi. Cewa ka je ka shirya ko ka kawar da shi, shikenan. Ba zuwa nan, babu amfanin zuwa nan mu zo muna cewa Tinubu kaza yayi kaza, za mu ƙara maka hawan jini ne. Na taɓa zuwa wani masallaci a Zaria, Darul Hadis, masallacin Albani, ina zaune ana karatu. Wallahi wani dan bacci yake haka, kawai sai malam mai karatu ya taho, shugaban azzalim, sai ya tashi, Allahu akbar. Ya ce gaga wani sun gama da shi. Ana ta karanto hadisi fa bai tashi ba. Amma ana taɓa maganar shugabanni azzalimai sai ya tashi, Allahu akbar, Allahu akbar. Hawan jini za su maka a banza da wofi. In wannan da'awan da'awa ce mara amfani. Shine malaman suka yi ba a yi nasara ba. Ka zo kai ta zagin shugabanni akan bari, to me zai kara? To amma su da ke talaka ba su karatu ba, jahilai ne, irin wannan masallacin suke so. Gwamna kaza ya sace kaza, shugaban kasa ya sace kaza, Allah ya isa, amin ma la. Kuma zai amfane ku wallahi. Abin da zai amfane ku shine ku je ku yi addinin su, yi addinin ku. Su yi addinin su, ku yi naku. Ba ruwan ku da su kawai. Wannan shine. Sai haka idan ka yarda cewa shugabannin nan ba kafirai ba ne, azzalimai ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ka musu me? Ka musu da'a, ka nemi ladan ka a wajen Allah. Shi yasa ƙarya ne Dan Fodiyo ba azzalimai ya yaƙa ba, Dan Fodiyo kafirai ya yaƙa. Wayancan malamai masu zagin shugabanni akan mumbari da wanda suke kafa hujja cewa wai Dan Fodiyo ya yaƙi azzaliman shugabanni, ƙarya ne. Dan Fodiyo kafiran shugabanni ya yaƙa. Masu tsafi, masu tsubbu, su Dan Fodiyo ya yaƙa. Sai haka Dan Fodiyo ba azzalimai ya yaƙa ba. Kuma dama duk lokacin da ka samu kafiri, ka samu shugaba kafiri, shugaba mai kafiri azzalimi, za su ka same shi mushriki ai. Ai ba sa rabuwa. Ai da wuya ka samu shugaba azzalimi ba ya zama bai shirka ko yana kafirci. Zai wahala. Yanzu da yawa ku ba mu amsa a masallacin nan. Ku yanzu a aqidan ku shugabannin musulmi ne ko kafirai ne?
Gaskiya an yi bayani kafirai ne, saboda hujja ta shi ne an ce duk sanda za a rantsar da mutum, duk wanda ya zo na Najeriya ko shugaban kasa bai zama gwamnati sai ya zama kayan.
Saboda in musulmi ne, sai an rataya mai Qur'ani, sannan a ba su constitution ya rantse da shi, a ce wai duk abin da ya saba wannan constitution din ba zai shari'a da shi ba, kuma ya ce ya yarda. Alhali ya rataya Qur'ani a kafaɗar shi, kuma an ce mai wannan constitution, kuma ya san duk abin da cikin shi ya saba Qur'ani, sai a ce in ya saba ga constitution ɗin nan, Qur'ani ya ce ya yarda. To shi ne wani ya ba da hujjar cewa duk kowa ya sani ba abu ne koyi ba kada ne ma yau kuma magana ya ce duk wanda aka rataya ma wannan abu ranar rantsuwa sai ya bar addinin musulunci sannan yake zama shugaban.
Sosai, haka abu yake. Waye ne yake ganin su musulmai amma azzalimai ne, musulmai ne amma azzalimai ne? Waye wannan? Ku yi magana ma, ya tattaunawa yake. Na'am, kai ka da musulmai ne amma azzalimai ne ko? To da Allah, a cikin su akwai wanda zaka yi rantsewa cewa ba shi da malamin duba ko ba shi da boka? A to wanda yake da boka yake tsafi, me sunansa? Ka sauka ko kana ne? Yanzu ka sauka ko? To shi kenan, yawa. Akwai wani? To alhamdulillah. So yanzu ka yadda kafirai ne, zaka je ka yaƙe su, ka je ka ɗau dutse? A ba ruwanka. Yayi addinin sa, kai me? Ka yi addinin ka. Ba ka masa da'a kwata kwata, ba ruwanka da shi. Wannan shine aqidan salaf, wannan shine aqidan Ahlus sunna. Ba wanda ya ce ka je ka ɗauko bindiga ko ƙyale shi kawai. A cigaba da karantar tauhidi, lokaci zai yi insha Allah. Sai na uku shine alhakimu adil, shine shugaba adali, irin khulafa'ur rashidin, irin su Umar bin Abdul Aziz, sune shugaba adalai, irin su Muawiya. To wayannan kwata kwata ba a mai da'a ake musu, ba a daga musu ko da tsinke. Haramun ne irin wannan daga musu tsinke. Wannan ijma'i ne duka malamai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabi ya tambaye shi wani haƙoƙi shugabanni da su zo na bayan ka suke da shi akan mu. Manzo Allah ya ce idan suka yi adalci to ku musu da'an da kuka mun. To a nan malamai suke cewa kaga ce manzo Allah ya sa sharadi idan suka yi adalci. Ashe idan ba su yi adalci ba, ba za musu da'a ba. Wayancan malamai suke ganin cewa ko da azzalimi ba za masa da'a ba. Suna kafa hujja da wannan hadisi. Sai haka amma dai abin da hadisi yake nuna cewa idan shi shugaba adali ne, wannan ijma'i ne, za a masa me? Za a masa da'a. Ijma'i. Haka kuma abin da ya fi ƙarfi a gidan Ahlus sunna, ko da azzalimi ne za a masa da'a, kuma in ya kira jihadi za a fita. Za a fita. An ba da ake nufi shugaban mugu ba, bai kai wannan ba fa. Domin shi wannan shugaban da manzo Allah yake nufi zai bi gida gida ya zane ku, ya ƙwace kuɗaɗen ka gabaki ɗaya wuce da shi. Amma kuma an jima da ya zo ya ce zo, dole ka fito, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saka nan za mu dakata in Allah ya da subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salati yarhamukum.